Tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Malam yana wannan zaure a wannan lokaci, kuma za mu karanto tambayoyin da kuka aiko mana domin ya amsa. Amma kafin karanto tambayoyin, malam zai sallama a gare ku. Malam, barka da zuwa ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kanon Najeriya. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a mai tambaya ta farko a cikin wannan shiri ce, na je kasuwa na dawo gida, sai muka samu saɓani da matata har na sake ta saki ɗaya, kuma tana jinin al'ada. Shin zan iya dawo da ita?
To. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa ya je kasuwa ya dawo, sun samu saɓani da iyalinsa, matarsa, ya yi mata saki ɗaya, wai zai iya dawo da ita? Eh, amsa, za ka iya dawo da ita. Amma dai babban abin da za mu yi kafin wannan, a daina saurin saki. Saki magani ne a auratayya na ƙarshe, sai kowace hanya an bi maganin bai yi ba, to shine ake zuwa wannan zangon. Amma daga zuwa kuma lafazin da kai cewa ka dawo kasuwa, to ka ga hutamal ka dawo kasuwa, ba maki da wani ta damuwa ka dawo, ko ta abokin zama ko ta kasuwa, tunda komai zai iya faruwa. To almuhimmi dai tambayar ka, za ka iya dawo da ita? Za ka iya dawo da ita. Shawara ta kuma, a rage saurin saki. Saki magani ne Allah ya ba da shi, amma sai kowane magani ya kasa aiki ake bi. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba, wato daga Yahaya M Bello, ya ce ni direba ne, ina yin sallah cikakkiya, sai aka ce zan iya yin ƙasaru. To malam, ya kamata na ci gaba da yin cikakkiyar sallah ta ko kuma ƙasarun zan ci gaba da yi?
To, Yahaya M Bello yake cewa shi direba ne, yana cika sallah, amma wasu sun ce da shi zai iya yin kasaru, sai ke so ya samu tabbas me yafi. To ja'izi ne. Ita asalin ƙasar da kake gani, asalinta ba dole bace ba, ba wajibi bace ba, farilla bace ba, sunanta ja'izi. In ka ɗaga kuma ka ce sunna mustahabiya, in ka ɗaga kuma ka ce sunna rukusa, duk sifofinta ne guda uku. Sunna ta ya halatta ka yi ta, sunna ta koyi da annabi a baka lada, sunna kuma ka yi ka samu sauƙin wahala daga raka'a huɗu zuwa biyu. To sai yake cewa wanne ya kamata ya yi? Idan kana kan halin tafiya, malam, za ka iya yin ƙasaru. In kai ƙasaru, ka samu ladan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka samu sauƙin wannan aikin da za ka yi na raka'a huɗu zuwa biyu. To wanda ya fi wannan shine. Amma da za ka cika sallarka kuma sallarka ta yi, ita hukuncinta ja'izi ce, ruksa ce. Da za ka zo duniya har ka mutu ba kai sallah ƙasar ko ƙwaya ɗaya ba, Allah ba zai kama ka ba, sai da ba dole ba ce ba, ba wajibi ba ce ba, farilla ba ce. Me ya matsayinta? Samun sauƙin jiki da kuma in kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu lada, amma akan mustahabi ba akan dole ba. Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Abdullahi ya ce Allah gafarta malam, wato yana da matsananciyar sha'awa, ko da kallon mace yayi sai ya ji abu na fita daga gabansa, ko da kuwa tunanin mace yayi a hakan ma sai ya ga abu na fita daga gabansa, ya rasa yadda zai yi. Don haka a ba shi shawara ko kuma maganin da zai iya yin amfani da shi.
To, ya hayago?
Abdullahi.
Abdullahi, Malam Abdullahi ke cewa shi yana da ƙarfin sha'awa, cewa idan mace ta wuce gabansa sha'awa takan tashi har wani abu ya fita a tsiraicinsa. To shi ke cewa a ba shi shawara ko a ba shi magani. To za a baka shawara kuma za a baka magani, tunda halitta ce, kowa da halittarsa, kuma ka fahimci halittarka.
To maganin halittar ka abu biyu ne. Na farko ka yi aure, aure zai rage ƙarfin wannan matsala da ke fama da ita. In kana da iko ɗaya bata gamsar da kai ba ka ƙara ta biyu. In kana da iko biyu su gamsar da kai ba ka ƙara ta uku. In kana da iko uku su gamsar da kai sai kai ta huɗu. In Allah da komai ƙarfin sha'awa a nan za ta ƙare. Tun daga Allah ya tsaye da mu nan ya san za ta ƙare. Da ya san ba za ta ƙare ba zai tsaye da kai nan ba. Hanya ta farko kenan, kana neman shawara da magani, to ka yi shawara farko. Magani kuma shine idan ba ka da kuɗin auren ko ɗaya ko biyun, to sai ka ranga haɗawa da azumi. In ba ka da auren ko ɗaya, kuɗin auren ɗaya, to sai ka ranga azumi. Ka ranga azumi ran Alhamis, ka ranga azumi ran Litinin, ya karya maka, ya maka magani, kuma ka samu ladar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan azumi. Idan kai haka bai karye ba, to sai ka ƙara. Banda ka yi Alhamis, ka yi ainihin Litinin, to sai kuma ainihin ranar 13 ga wata, 14, 15, nan ma ka jera wannan ukun duk wata, ga Alhamis ga Litinin ga kuma ukun tsakiyar wata. Don Allah da za su zama ka magani insha Allah. In ko je gagara sai kuma azumin Annabi Dawuda, yau ka yi gobe ka sha ruwa, yau ka yi gobe ka sha ruwa, sha'awa ka za ta kuma daidai insha Allah, kuma wallahu a'lam.
Assalam, fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Tambaya ta a nan ita ce, an ce sallar magariba da isha'i da asuba ana so a karanta doguwar sura. In mutum bai iya karanta doguwar sura ba, yaya abin yake? Daga Alhaji Bello.
Alhaji Bello yake cewa an ce da magariba da isha'i da asuba ana so a karanta doguwar sura. Wai idan bai iya doguwar sura ba yaya zai yi? To Alhaji Bello dama ka ce an ce siga ce majahula, waye ya ce baka faɗa ba? Amma malamai dai ba su faɗa haka ba. Abinda malamai suka faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana asuba da azahar su ake wa dogon karatu, ba ce magariba da isha'i ba. Magariba gajeren karatu ake yi, isha'i na tsakiya ake yi, asuba da azahar su ake dogon karatu. Haka ya zo daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kila ba maki ko ka haɗa hukunci, kila kana nufin bayyana karatu. Wannan su guda ukun su ana bayyana karatu, ana bayyana karatu a magariba, ana bayyana a isha'i, ana bayyana a asuba. To kaga da suka haɗu wannan, amma ba wajen tsawo ba. To dukkan ma ƙyale su gaba ɗaya, a haɗe su ma yanda kai tambayar. Wai baya da ikon karantawa yaya zai yi? To ga yanda za ka yi, Allah ce ya faƙara umma ta yassar min alquran, karanta abin da za ka iya kawai. Ko aya ɗaya in ka karanta Fatiha, aya ɗaya ka iya sai ka karanta ta, yayi gurin Allah. Abin da yake wajibi a sallah ko farilla shine Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Babu sallah ga wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba. In ka karanta Fatiha sallah ka ta yi, wallahu ma'ala.
Na'am. Zahardin daga Libya ya ce, shin malam, idan an tambayi an nemi izinin auren budurwa, ya halatta su rinƙa yin hira idan an ba da izini?
To, Abdulaziz ko?
A'a, Zahardin daga Libya.
Zaharaddini daga Libya yake cewa idan uban yarinya ya baka izini na ka nemi aurenta, wai za ku iya fira da ita? Eh, za ku iya fira da ita, amma firar da bata haura hududun shari'a ba, kar ta haura iyakar shari'a.
Na'am.
Kar ka ringa bata labari na batsa, kar ka da labarin ta mata da sha'awa. Idan ka ta mata da sha'awa tunda ba ɗaura muku aure ba, ka zalunce ta. Saboda mai ita kuma in za ta zo gurinka, kar ta zo da sifar da za ta tayar maka da sha'awa. Shine ƙa'idojin da aka baku a sifa da magana. Kar ta zo da sifar da za ta tayar maka da sha'awa, abin da ya shafi jikinta da wani abu nata. Kai kuma kar ka zo mata da maganganun da za ta tayar mata da sha'awa, tunda babu aure tsakaninku, kuna kan hanyar yin auren ne. Idan aka yi ɗaya da cikin wannan to an saba Allah, don shi ana cewa tsanin zuwa ga ɓarna kenan. Tsanin zuwa ga ɓarna shi ma ɓarna ne a gurin Allah, tsanin gyara shi ma gyara ne gurin Allah. Amma fira da ita za ka fira da ita, fira za ta sa ku fahimci juna, san da ya haɗa ku ya ƙaru, kuma wallahu a'lam.
Na'am. Ummu Ahmad ta ce, Malam, na yi aure da mijina a Saudiyya, wani lokacin aka kama shi, bayan an dawo da shi nan ya nemi kuɗi a wajena bai samu ba. Hakan ya sa sai da ya shekara 7 bai neme ni ba. Bayan na dawo Najeriya, wato sai yake Ƙaurace min, kuma ba shi da addini, domin ko azumi baya yi. Shine muke shawarar za mu kai shi kotu, don haka ina neman shawara.
To, Ummu Ahmad ko?
Wai ko da da azumi sai ya nemi ya sadu da ita, shi baya azumin.
To, Ummu Ahmad take cewa sun samu saɓani da mai gidanta kamar da ta faɗa. To, tun a Saudiya har sun dawo nan gida, amma a dunkule kamar yadda ta faɗa shawara take nema. To, in shawara ke nema Ummu Ahmad, ki kar ki kai shi kotu. Mafita kake nema, ki kai shi hukumar Hizba. In abin sulhuntawa ne, in na nasiha ne, in na wa'azi ne, in na ba da shawara ne, babu sashin da ba za a baki shawara ba tsakanin ke da shi. Idan kuma hukumar Hizba ta ga abin na kotu ne, ita da kanta za ta ga to wannan ku je kotu. In shawara ke na kin da za ki yi. Almuhimmi ki je hukumar Hizba, ki je ki shigar, akwai sashin da za ki je ainihin cajirum a cike maki komai naki akan doka na hukumar Hizba, kuma akan tsarin Allah da manzansa, a kai ki sashin da yake da alaka da wannan, a gayyato shi, abin da ke faɗa gashi yana ji, haka ne, eh haka ne, ba haka ba ne, ga yanda yake. In wanda ya tabbata ko ɓangaren ki ne yake buƙatar gyara, za a gyara, in ɓangaren sa ne za a gyara, amma shawara kar ki kai shi kotu. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Na'am. Malam, menene hukuncin auren da mahaifin yarinya ya ba da sadaki da hannunsa ta hannun alwalin ango?
To, yake cewa menene matsayin auren da mahaifin matar ya ba da sadaki da kansa ya ba waliyin ango? Kyauta ce ya ba ainihin mai auren ko sadaka, ya halatta. Ya halatta ka yi kyauta, ya halatta ka yi sadaka. Kuma ba a ce banda wani ba, ba a ce banda mai auren yarka ba, ba a ce banda wanda za ka ba shi sadaki ba. Ƙa'ida ce al'amru mutlaq la yaktasu bi nau'in duna nau'in akhar illa bi dalilin. Tunda ya tabbata Qur'ani da hadisi, ka taimaki dan uwanka kai masa sadaka, shi ma ya shiga. Ka yi kyauta, akwai alhibbatu, akwai sadakatu, akwai al'adiyya, duk sun halatta ka ba mutum. To in ka ce banda wani sai ka kawo aya ko hadisi. To babu wannan aya ba hadisi da ya hana a bashi gudunmuwa. Abinda shari'a ta ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin, babu aure sai da wali da sadaki. Ya yarda da wannan ka'ida, sai ya fahimci ko mai auren baya da kuɗin sadaki, shi sai ya ba su a gabata, ya halatta kuma wallahu a'lam.
To kar ku manta, wato shirin Rabin Ilimi kuke kallo, wanda muke karanto tambayoyin da kuke aikowa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za ku iya turo da tambayoyinku a kan lamba 08096399266.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman 100 da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano Ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta? Wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau gwara da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shikenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka dan kar ka zauna lafiya. Rufe kuma ka jikan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai tambaya ta gaba aka ce, asalan malam, ina maka fatan alkhairi. Malam, tambaya ta anan ita ce, ina tsarin iyali wato family planning, amma yana mun wasa da jinin al'ada har ya kai a wata ɗaya bana samun ko da sati ɗaya ba tare da jini ba. Shin malam, ya zan yi ibada ta? Daga Khadija yar Maiduguri.
Khadija yar Maiduguri take cewa tana da family planning na tsarin iyali wanda ya sa jininta ya hargitse akan tsarin ta san shi. Wajen ibada ya za ta yi? Tambaya ta kenan. To hanyar da za ki bi ta farko ita ce ƙoƙarin bambance jinin. Jinin al'ada yana da duhu, ba kamar jinin rashin lafiya ba ne. Jinin al'ada ƙarninsa ya fi ƙarnin wanda ke jinin rashin lafiya. Jinin al'ada ƙwararriyar mace tana ji idan yana tafiya. Wannan hanyoyin guda uku su za ki bi. In Allah ya sa kin gane hakan sai ki abun nan. In kuma wannan ya gagara, to za ki fitar da, in ya zama cuta, za ki fitar da lokacin da kike ware al'ada kida kafin abin ya same ki. Kwana 3 kike yi a wata, kwana 6 kike yi a wata, kwana 5, kwana kaza. In abin da ya gagara, to za ki cire wannan a cikin lissafin ki in ya zama jikin jinin rashin lafiya. Amma in za ki iya tafsilan ki rarrabe su, wannan na rashin lafiyan ne, wannan kuma na al'ada ne, to sai ki amfani da wannan. To sai maganar in za ki sallah, duk sallah sai kin yi wanka? A'a, in dai ya tabbata jinin rashin lafiya ne, alwala kawai za ki. In kuma ya tabbata na al'ada ne ya ɗauke, wannan za ki wanka. Wannan kuma shine, wallahu a'lam.
Aminu a garin Katsina ya ce, ‘yar yayana wanda muke uba ɗaya ta riƙa matsa min har sha'awa ta zo mana. Ya yi rungume ta har mani ya fito a dalilin haka. Shi yasa ya yi wa kansa bulala 80. Wata rana ta ƙara zuwa wajensa ta buƙaci hakan, har suka ga tsiraicin juna gaba ɗaya. Babu inda ba su taɓa ba, sai dai ba su yi jima'i ba. Yanzu menene hukuncinsa?
To Aminu da Katsina ke cewa wai yar ɗan uwansa ta zo ta kusance shi har ya rungume ta, ko? Ko ya ma ya zina da ita? Ya yi zina Runguma ko?
Rungumar dai.
Ya rungume ta har ya fitar da mani ko? To wai amma ya yi ma kansa bulala 80. Shi ne mai laifin, shi ne alƙalin, kuma shi ne mai zartawa. Ka aikin ya maka yawa. Anya ba son zuciya ko ai ba za ka buga da ƙarfi ba. Malam Aminu, a nan ka haɗa abubuwan da ba za su haɗu ba. Ka dai farko dai ka saba Allah, shine abin fata ba, ka yi babbar ɓarna. Kuma na biyu ka ci amanar zumunci. Dan abin da ya wajaba a kanka, idan wani zai mata haka, kai ne wakilin ta ka hana. Mun ji a bakin ka ce yar uwarka ce ta dangi. To ka yi saba wa Allah sosai, kuma ka saba wa nasabar dangantaka. Bulala ka da kai kuma ba ta da amfanin komai. Idan kana da imani ka kai kanka wajen alkali a maka 80. In kuma ba za ka iya wannan, ba za ka ba iya ba, to kai ta istighfari ka tuba, kar ka kara. To sai ya ce kuma ya sake kuma. A'a, Malam Aminu, haka kana istihza'i ne da Allah? An sake wai komawa kuma, amma ba a irin wancan ba, amma an kama hanya. To ka san waye?
Ya ma fi wancan ai.
Ya fi wancan?
To me aka yi daga baya?
A tsaraicin juna suka gani suka komai da komai kuma amma ba su yi zinan ba.
Inna lillahi wa inna na ji ya har ma tsararci a gani. To menene na ganin tsararcin? Wani sake komawa wancan din dai. To malam Aminu, wannan shi ake cewa istihza'i, tsokanar Allah. To kai taka tsantsan, Allah ya wuce a tsokane shi. Wallahi zai iya ɗauke maka sha'awar cancak ya mai da kai mace. Zai iya ke ma ya cire maki sha'awa cancak da ke da dabba ko itace duk ɗaya ne. Ba za ki sha'awar kowa ba tun da ku yi Allah kara ba. Kuma yin hakan ganganci ne na ƙarshe. Wannan su ne alwasa'il na musibat, tsanin da ke kawo musiba a ƙasa. Wannan duk su suka haɗu suke haifar mana da wannan musibu da ake cikin wannan ƙasa. To almuhimmi dai ka saba Allah, ita ma ta saba Allah. Tunda har ta dawo ra'ayinka irin nata ne. Da ra'ayinta ba irin naka ba ne, ba za ta dawo ba, da sai ta yi maka faɗa ko ta ma zazzage ka ko kuma ta yi maka wa'azi. Wata ‘yar uwa ce ta dangi, manzo Allah ya ba mu labari, idan sai ya rufe a kanta, ainihin ta nemi kuɗi da buƙatar taso, da ya nema ta ƙi yadda, amma daga baya da buƙatar taso sai ta zo ta nemi kuɗi ya bata. Sai da ya cire wandonsa zai tsuguna kan ta ce, kaiwa ne, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, habawa ne, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafadul katim illa bi haqqihi, kar ka buɗe zobe ba haƙƙi. Sai jikinsa ya kama rawa, sai ya mai da wandonsa. Wa'azin ya ratsa shi, ya fasa ɓarnar da zai yi saboda wa'azi ɗaya na mace. Saboda haka ya ce kuɗin ma na yafe maki. Ashe ko shekaran jiya nan na yi laccan mata, na gaya masa cewa idan duniya ta lalace kuka lalata ta. Damar da Allah ya baku wani gurin ta fi ta maza. Maza sun fi ku hankali kuma kun fi maza basira. Mutane ne ba san bambanci tsakanin basira da hankali ba. Yanzu ga waɗanda basira gashi ta saita shi nan take ya saito. To mafi yawa duk wanda mace za ta saita in Allah ya saito. Ko mace ke saita mai gidanta za ga ya saito. Idan mace na saita ɗanta za ga ya saito. Idan mace na saita ba za ga ya saito. Allah ya hore musu basira, ba hankali ba, sun fi maza basira. Za ka yi mamaki, basira daban, hankali daban. Kamar al'ilmu ne da alfahamu, da al'ilmu daban, alfahamu daban, ilimi daban, fahimta daban. To haka kuma albasiru daban, kuma al'aqalu daban. Kana da suna shiga juna ne amma ba ɗaya ba ne ba. To duk kun saba Allah da gani ra'ayinku ɗaya, sai ku tuba ku koma ga Allah, kar ku ƙara. Amma wallahi na kiyaye maku, ku kiyaye Allah ya maida maku martani kuna tsokanar shi, ba zai muku kyau ba kuma wallahi a'lam.
Assalamu, ina yi malam fatan alkhairi. Dan Allah malam, wai shan ƙasa haramun ne a musulunci? Daga Maman Subi daga Saudiya.
To ni a abin da na sani, ban sani a shari'a ana shan ƙasa ba. Ƙasa ka ɗebi ƙasa ko garinta ka sa a baki ko ka jiƙa ta a sha. Allah dai bai ce a yi haka ba, manzansa bai ce a yi haka ba. To da kike haka me ya kawo haka? Abin da muka sani, in dai mutum na cin ƙasa to za ta iya zama masa illa a cikin cikinsa. To kuma in ta aka samu yaƙinin za ta yi masa illa, to an samu yaƙinin haramun ne ta sha ƙasa. Domin me? Akwai ayar Qur'ani, wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kar ka da ka jefa kanka halaka. In kana shan ƙasa, in za ta kama ka rashin lafiya, ka kamu da rashin lafiya ko ka rasa rai, to ta zama haramun shan ƙasa. In kuma an ce shan ƙasa bai da illa komai, in ka sha ƙasa ko kin ci ƙasa, in ba da illa komai, to ya zama ja'izi. In kuma akwai mai wata lalura, an ya jika ƙasa ko ya ta ɗebi ƙasa ko ya ɗebi ƙasa ya zuba a baki, zai samu lafiya da wannan, ya zama magani. Maganin nan to likitoci sun yadda baya cutarwa. Idan likitoci suka ce baya cutarwa, to shi ma ya halatta. Amma in sun gano yana magani amma yana cutarwa, to ya zama haram. Wannan shine kuma Allah.
Abdulmumin Ibrahim ya ce tambaya ta a nan shine, mutum ne ya je sallar Juma'a ya tarar an yi raka'a ɗaya, ya bi aka yi ta biyu da shi, sai aka yi sallama. To idan zai ci ko ɗayar, karatun da zai yi a bayyane zai yi ko a suturce?
To a nuna ke cewa wanda ya je sallar juma'a sai ya tarar da liman an yi raka'a ɗaya, sai ya sami ɗaya, wai ɗayar ya zai kawo cikon ɗayar?
Ɗaya za ka kawo ta ne kamar yadda liman ya kawo waccan. Za ka karanta Fatiha a bayyane, za ka karanta sura a bayyane, ga 'yar uwarta ta ce mahaɗinta, ba za ka raba su ba domin ka samu juma'a. Shine tambayar ka kuma wallahu alam. Amma in baka samu raka'a ko ɗaya ba, to hukuncin kai yanzu na azahar ne, na azahar ne. Raka'a huɗu za ka yi kuma a sirrance yadda ake yin azahar. Sai dai Allahumma ci gaban da aka samu yanzu, Allah ya ba da masallatai da yawa, sai ka je wani masallacin ka samu juma'a, kar ka yi hasarata, saboda ba mamaki ƙila ba za ka kai wata juma'a ba a duniya. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan rana ta fito daga Sa'adu Yahaya daga Libya. Ya ce mukan yi taimakekeniya muna haɗa naira ɗari ɗari idan wani ba shi da lafiya ko yake da buƙata a cikinmu a taimaka masa. To shin ya zama wajibi mutum yana da haƙƙi akan wannan kuɗi da ake haɗawa?
Malam Sa'ad daga Libya ke cewa suna taimakekeniya, suna aje naira ɗari ɗari don wani abin ya taso wa ɗan uwansu, wai yana da haƙƙi ci mai ba da abin? To ba haƙƙi ake cewa ba, sai dai ko cancanta ko kamata. Shi haƙƙi in abu haƙƙinka ne, in ba a baka ba fa an saba Allah. Amma wannan kana da cancanta kai ma in akwai lalura ta sa in ta samu mutum za a yi masa, a yi maka, to in akwai lalura kai ma ya kamata a yi maka. Amma a cire lafazin haƙƙi, domin shi haƙƙi idan ba a baka ba Allah sai ya kama wanda bai baka ba, tunda haƙƙinka ne. Ko ka yi Allah ya isa, ko baka yi Allah ya isa ba. Ka sani an taɓa haƙƙinka ko baka sani ba, sai Allah ya fitar da wannan haƙƙi. Amma wannan ya kamata ne abin da ake wa jama'a kai ma a yi maka, iya kamata in sharɗin ya cika. Wannan kuma shine wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu, iya tambayoyin da muka samu karantuwa kenan a wannan rana.
Amin.
Za ku iya aiko da tambayar ku akan lamba 08096399266. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai ya sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To amin. To ɗan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mauliki Rijiyar Lemo nake cewa tare da saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a kare rayukan mutane, a kare dukiyar mutane, a kare hankalin mutane, a kare nasabar mutane, a kare mutuncin mutane. Su ne guda biyar. To ina gaya mutane zanga-zanga za ta ɗaya cikin wannan guda biyar ɗin nan ta zama haramun a musulunci. A yi taka tsantsan duk hanyar da za a zo a haɗu da fushin Allah, to kana da hankali kana musulmi ka kiyaye ta. Kai ko wanda ba musulmi ba a yi ta da hankali ba. Ko babu addini da ya ce a ta da hankali. In dai addini ne, ba addini da ya yarda a ta da hankali bare a zubar da jini ko a taɓa dukiyar bayan Allah. To muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Muna tawassuli da Alƙur'ani da ƙaunarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa Najeriya Allah ka bata kariya, ka kare mu da addinin mu da mutuncin mu da al'ummar mu. Allah ka hore wa kowa. Sai lokaci na gaba insha Allahu.